Bismillahir Rahmanir Rahim. Baby, kashi na huɗu. Lafiya ƙalau ƙanwata, ya karatu? Alhamdulillah, ta faɗa tana mai da hankalinta gefen titi. Haka kawai ta tsinci kanta da jin kunyar Yaya Sauban ɗin. Sai da ya juya ya tabbatar Afra da Amur hankalinsu na kan books ɗinsu, sannan ya fara magana a tausashe. Na so ke kaɗai zan ɗauko daga school ɗin, sai dai hakan bai yiwu ba. Amma akwai muhimmiyar magana da nake so na yi da ke. Da sauri da sauri bugun zuciyarta ya soma ƙaruwa, wadda ta kasa gane dalilin hakan. Sai dai bata tanka masa ba, sai da ta ja numfashi kafin ta ce, "Okay to, Allah ya sa da ba laifi ne ba." Murmushi ya kana ya ce, "We will talk later." "Okay" kawai ta ce, ita ma ta ɗauki littafin ta tana dubawa. Suna sauka shi kuma Sauban ya juya, don dama akwai abin da zai je. Ya biya ne kawai ya ɗauko su don yau bai ga Sana ba. Wata dariya Afra da Amur suka sheke da ita har da tafa hannu. Kallon su kawai Sana ta yi kafin ta ce, "Ku kuma lafiya? Wannan dariya haka sai ka ce?" Bata kai ga ƙarasawa ba Afra ta ce, "Kin ga malama, ki bar mu mu yi abar mu sarran mu. Wai shin kin ɗauka ba mu da wayau ne?" Amra ta karɓe, "Ba 'yan renin wayo, kin ɗauka ba mu san soyayya kuke ke da ya Sauban ba." Wani wawan tsaki tana shigewa part ɗinsu ba tare da ta tanka musu ba. Yau ma tana shirin kwanciya sai ta ga wayar ta tana ringing. Ita sai yanzu ma ta tuna da ita, dan ta manta da ita, kuma gashi ko maganar ba su yi da mamama ba. Ɗauka ta kana ta kara a kunne. Daga can aka yi sallama, ta amsa tana gaida shi, dan dama ta san ba zai wuce shi ɗin ba ne ba. Sosai suka gaisa kafin ya ce, "Sana, kina ina ne?" Gyara zaman da ta ce, "Kwanciya zan yi." Ya ce, "Kwanciya kuma Sana, 8 fa?" Ta ce, "Ina so in tashi da wuri gobe Allah ya kai mu." "Okay to, idan babu damuwa ki fito garden, akwai wata magana da za mu ya Sauban ba yanzu ba za mu iya barinta sai gobe ba ko mu yi ta a waya ba?" Ya ce, "Na ƙanwata, ki fito please." Ba ta son ta ci gaba da masa musu. Hakan ya ta ce, "To gani nan," ta faɗa tana katse kiran. Jalbab ɗinta ta ɗauka ta sanya, kasancewar kayan bacci ne a jikinta. Ta ɗauki wayar ta wuce garden. Kamar yadda ta tsammata kuwa, yana zaune kan ɗaya daga cikin kujerun wajen, hannunsa ɗauke da waya yana pressing. A hankali ta karasa cikin nutsuwa wadda ta zame mata jiki tunda ta mallaki hankalin kanta. Ganinta ya sanya shi faɗaɗa murmushinsa yana faɗi, "Yauwa ƙanwata, ko kefa?" Ita ma murmushin ta maida masa tana jan kujera ta zauna. Gaba ɗaya hankalinsa ya tattara ya bata, ita ma da karanta ita ma da ta ga hakan sai ta tattara nata hankalin ta bashi. A tausashe ya fara magana, "Sana," ta ji ya faɗa. Ta dago ta kalle shi kafin ta maida kanta ƙasa, gaba ɗaya ta kasa sukuni. Sai da ya ja dogon numfashi ya fara mata magana, "Sana, wata alfarma nake nema a wajenki, ban sani ba ko zan samu." Bata iya bashi amsa ba, ta dai gaɗa kanta alamar tana jin sa. Ya ci gaba da magana yana cewa, "Sana, ba tun yanzu ba, ba tun jiya ba, ba shekaran jiya ba nake ƙaunar ki a raina. Na daɗe da dakon ƙaunar ki a zuciyata tun kina ƙanƙanuwarki. Duk da yanzu ma ba girman kika yi ba, kuma na yanke shawarar faɗa miki abin da ke cikin zuciyata tun kina secondary school saboda kar wani ya riga ni. Na san yanzu zuciyarki ɗaya ce, ina da yaƙinin zan iya tankwara ta da yardar Ubangiji. Sana, ina fatan zaki duba wannan lamarin ki kawo min ɗauki please, domin na faɗa miki damuwa, na faɗa miki zuciyata ta daɗe tana azabtuwa da ƙaunarki." Wani irin yanayi ne take ji wadda ta kasa tantance shi. Ba ta ji a halin yanzu za ta iya wani dogon tunani balle har ta fahimci abubuwa da dama. A hankali ta miƙe ta ce, "Ya Sauban, sai da safe." Bata jira amsarsa ba ta wuce da sauri da sauri. Bin ta da kallo cikin rashin sanin abin yi. Bata ba shi damar kallon cikin ƙwayar idonta ba, ballantana ya fahimci ko da abu kaɗan ne da ke tattare da ita. Da sauri ta shiga cikin ɗakin, shi ma kuma ya zo juyawa zai koma ce suka yi karo. Da sauri ta ja baya tana faɗin, "Baby." Ko kallon inda take bai yi ba, sai ma ƙarasa shigewa ɗakin da ya zauna a kujera, zuciyarsa na tafasa. Ganin hakan ya sanya ta shirin komawa ɗaki. "Ke," ta ji ya ce cikin wata harɗaɗɗiyar murya wadda ba dan ta masa farin sani ba za ta iya cewa bata san ba tasa bace. Bata tsammaci da ita yake ba, amma sai ta ji tana so ta ga da wa yake ne haka. Juyawa ta duba falon, ita ɗaya bata ga kowa ba. A sukwane ta juya ta koma ɗakin ta, sai dai cikin dakakkiyar murya yanzu kuma ya ce, "Ba da ke nake ba." Yayi maganar yanzu yana kallon ta. Juyowa ta sake yi tana mamakin anya ko wannan baby ne ko kuwa dai an musanya mata shi ne, dan tunda take da shi bai taɓa faɗar sunanta ba, balantana a kai ga ya kira ta da ke. Cikin rashin ƙwarin jiki ta ƙarasa wajensa, ta zube ƙasan kujera, sannan a hankali ta ce, "Baby, gani." Kamar ba zai tanka ba yanda yake jin zuciyarsa kamar zai iya mata duka ne, sai kuma daga bisani ya ce. Ɗagowa ta ta kalle shi, sai dai shi ba ita yake kallo ba. Kana ta ƙasa da kanta ta ce, "Baby, ya Sauban ne ya kira ni. Dama kuma ina so na zo na nuna maka wayar nan, shine ya kawo min wai tsaraba." Ba shiri ya ɗago yana kallon wayar. Eh, lallai da gaske Sauban yake, ya faɗa cikin zuciyarsa, amma a fili sai ya ce, "Me ya haɗin ki da Sauban ɗin da zai baki waya kuma sannan yanzu cikin daren nan ya kira ki?" "Ni ba komai," ta faɗa tana turo baki.
Oh haka, okay, to ke kaɗai ya sai wa wayar ko kowa ya siya wasu Afra? Ya faɗa yana tsare ta da ido wanda har sai da ta ji kallon ya mata tsauri. Ta yi saurin sadda kanta ƙasa, bata san sanda ta ce eh ba. Okay, ya faɗa yana miƙewa. Ga wayar nan, tashi ki je, amma kar ki sake na sake ganin kin fita da daddare a irin wannan lokacin, kin ji ko? Gyaɗa masa kai tai kawai ta karɓi wayar tana wucewa, yayin da shi kuma ya bi ta da kallo kafin ya dafa kansa ya sake neman wajen ya zauna. Washe gari ya karɓo washe garin yar ɓoye ta dinga yi da Sauban, san ba ta so su haɗu, sai dai shi ko a jikinsa, don hatta da makaranta shine ya kai su kuma ya ɗauko su. Suna dawowa Afra ta buɗe ƙofa suka fita, ita ma tana shirin buɗe ƙofar ya kulle ƙofar. Murmushi yana gyara zamansa kafin a hankali ya ce, "Kyakkyawa ta, har yanzu fa baki bani amsa ta ba. Na yi haƙuri ina ta jiran ganin saƙonki ko kiranki, amma babu ko ɗaya." "Kai ya Sauban," ta faɗa cikin shagwabar bata da ta zame mata jiki, wanda ita san bata san tana yin hakan ba. "Au, yanda kika san a bakinki aka samo sunan nan nawa Sana." Dariya ya bata, hakan yasa ta dara. "Oho, okay, to yanzu dai ki bani amsa ta don Allah Sana, ke ma kina so na?" Ya faɗa yana sake gyara zamansa dan ya fi kallon fuskarta. Wata iriyar kunya ce ta kama ta jin wai ita ake tambaya tana so. Ita fa bata san wani so na soyayyar saurayi da budurwa ba bayan soyayyar yaya da kanwa. Katse mata tunani ta hanyar faɗin, "Sana, please talk to me mana, am eager in ji abin da zaki faɗa mini." A hankali ta ce, "Ya Sauban, don Allah ka bar ni in tafi, kar baby ya zo ya gan mu a mota mu kaɗai ka yi min faɗa." Ɓata rai Sauban ya, "A to shi bebin ai zai so ya ga shi ma ya aurar da ƙanwarsa tilo ko?" "Eh, babu, ai babu abin da zai yi miki dan kin fara soyayya, kuma musamman ya ji da Sauban kike yi." "To amma ya Sauban, baka gani yarinya ce ba?" Ta faɗa cikin shagwaɓar nan tata. Murmushi Sauban ya ce, "Eh, shi yasa ce ba zai miki komai ba in ya san da ni kike, amma in ba da ni kike ba ke ma kin san sauran ba za ki ji daɗi ba." Ya ƙarasa faɗa yana kallon ta. Murmushi kawai ta ya ci gaba da cewa, "Sana, please ki bani amsa ta." Ƙasa ta da kanta ta ce, "Ya Sauban, an jima za mu yi maganar a can." "Ban yadda ba," ya faɗa bayan ya katse ta. Cikin ƙosawa ce, "Don Allah ya Sauban." Oh my God, Sana tana so ta kashe shi da wannan shagwabar tata da ta san yadda take sawa yake ƙara mutuwa akan ƙaunarta, da ta rage ko kaɗan ne. Ya faɗa a zuci kafin a fili ya ce, "Okay, shikenan, promise." "Yeah, I promise," ta faɗa tana taɓa murfin ƙofar. Sai da ya buɗe mata ta fita sannan shi ma ya fito. Kai tsaye ta shige part ɗinsu. Mama mace kawai a zaune a falon, hannunta ɗauke da Ƙur'ani. Sai da ta bari ta kai ƙarshen sura sannan ta rufe Ƙur'anin ta yi addu'a. Ganin ta idar ya sanya Sana ƙarasowa kusa da ita ta zauna, sannan ta zame akan cinyar mama tana faɗin, "Mama, yau kam na gaji." Girgiza kai mama ta tana murmushi. "Shagwabbiya ta kenan," ta faɗa ƙasa ƙasa kafin ta ce, "Ke da waye a waje ne?" Gyara kwanciyar da ta yi tana cewa, "Ya Sauban ne ya kawo mu." "Shi Sauban ɗin ne ya ɗauko ku daga school?" Mama ta faɗa tana kallon ta. "Eh," Sana ta bata amsa. "To ki je ki wanka ki sallah, sannan ki ci abinci, sai ki bacci, amma ki tabbatar kin cire hearing aid ɗinki ko kin ji ko?" "Eh mama, amma ni dai yau na fi so ne bacci a cinyar ki," ta faɗa tana sake kankame cinyar mama. "In dai cinya ta ce, je ki shirya ki zo ki kwanta, dama ai cinyar ce ke kaɗai, cinyar ki ce ke kaɗai." Dariya Sana ta ce, "Mama, bandar baby ma kenan." Bata karasa zancen ba ta ji sallamarsa, sai dai saɓanin da kuma kamar kwanakin nan muryarsa cike cike yake sallamar. Ta ce, "Baby, ina yini?" Amsa mata yi ba tare da ya kalle ta ba. Ta kura masa ido kafin ta tashi ta shige ɗaki, zuciyarta cike da tunanin yadda bebin ya canza a kwanakin nan. Sam ya daina sakar mata fuska, ya daina hira da ita, ya daina sakar mata fuska, hatta abinci ma sun daina ci tare. Abubuwa da yawa ya daina yi da ita, suna da yawa, amma sai dai ta yi bincike ta zurfafa kwakwalwarta, amma ta kasa fahimtar komai, ta kasa gane dalilinsa. Ita yanzu ma in yana haɗe mata rai har tsoro yake bata, ko kallonta baya son yi yanzu. A hankali ta ji wata kwalla masu ɗumi da bata shirya zubowarsu ba, bata shirya da zubowarsu ba suka zubo mata, ta goge ta gefen hannunta tana neman waje ta zauna daga gefen gadon. Mama kuwa barinta ta da tunani iri-iri a ranta, sannan ta fara sannan tana fatan Allah ya sa ba abin da take tunani ba ne. Sai ta mai da hankalinta kan Arman ta ce, "Ka ci abincin ne ko zaka jira Sana?" "A'a mama, bari kawai na ci ni kaɗai." Kallonsa ta yi sosai kafin ta ce, "Babu wata matsala dai ko? Ina fatan ba wani abun ne ya faru ba." "Eh, babu komai," ya faɗa yana miƙewa zuwa dining ɗin har ya gama abin da zai yi. Sana bata fito ba, shi ma bai neme ta ba, ya ficewarsa. A hankali a hankali, kamar wasa soyayya da shaƙu, kamar wasa shaƙuwa ko in ce soyayya ta ƙara shiga tsakanin Sauban da Sana. Sun matuƙar sabawa, sai dai cikin gidan babu wanda ya sani daga su sai Aminan ta Afra da Amra. Fitowar ta kenan daga wanka ɗaure da towel, ta ɗauko doguwar riga a baya, kasancewar tana ƙaunar doguwar riga ta sanya.
Bata saka komai a fuskar ta ba bayan mai da ta shafa, sai kwalli a kyakkyawan idanunta masu maiƙo, wanda in ka kalle su zaka ɗauka ita ce take shanye su, sai dai a yanayin halitta ta ce haka. Mai ta shafa ta saka a ɗan ƙaramin lips, pink lips ɗinta, kana a hankali ta gifta idan ta ɗan jin kamar ba abu ya faɗa mata. Aikan lashes ɗin nan zara-zara suka sauka kan daradaran idanun. Sai da ta shiga toilet ta wanke fuskar ta, sannan ta ji daɗi. Ai kuwa fuskar nan ta yi jajir abinka da farar fata, dogon hancin ta ma ya ja sosai. Mayafin abayar ta ɗauka kawai ta yafa ba tare da ta saka hula ba. Ta ɗauki takalmi da waya ta fito zuwa sashen Baffa, kasancewar yau Friday. A babban falon gidan kuwa, kamar yadda ta tsammata, duk 'yan gidan sun hallara a dogon dining ɗin. A hankali ta karasa zuwa dining ɗin, ta ja kujera ta zauna. Baffa ta kalla ta ce, "Baffa, ina yini?" Sai da ya kai ruwa bakinsa kafin ya ce, "A'a, ni kan babu ruwana. Haka kurum kin ɗau ado sannan a cikin abokai wasu ma su ƙasa." Yi magana fuskar sa ɗauke da murmushi. Kunya ya bata, hakan yasa ta ƙasa da kai tana dariya. Su ma dukkan sai da suka dara kafin ta gaishe da ragowar da suke waje, sannan ta jawo plate tana ƙoƙarin zubawa. Sai a lokacin ta lura da Sauban da ke zaune kujerar da ke kusa da ita. Ya ja plate din nata ya zuba mata, kana ya tura shi gabanta. Murmushi ta kafin ta ja plate din a hankali ta fara ci, amma sai ta ji ta kasa sukuni, dan yawancin in za ta zauna a kusa da baby take zama, sai dai yau bata ma gan shi ba. Sannan ba ga irin kallon da ya Sauban yake bin ta da shi, duk ta tsargu. A hankali ta ɗago ido dan so take ta ga Arman ɗin. Aiko kamar dalili kamar haɗin baki, shi ma ya ɗago ya kalli inda take. Karab suka haɗa idanu, ya sakar mata wata uwar harara. Ba shiri ta janye idanunta ƙasa, sai ma ta rasa abin da ta yi haka, sai ma ta rasa abin da ta yi haka dai bata wannan hararar. Bai bar kallon inda suke ba har idan sai kai ga Sauban da yake mata wani irin kallo mai cike da ma'anoni da dama. Bai san sanda ya yawa wurwurarsa da ke kan dining ɗin bai ja kujera bayan biki. Baba ne ya kalle shi, "A'a Arman, ina kuma zaka je?" Dama daga asibitin daɗi ne ake nema na. Na so zan je ne, na san akwai aiki a can ɗin. Allah ya taimaka suka bi shi da addu'a kafin ya fice daga ɗakin. Zuciyarsa na ta farfasa, suya da kuma zafi. Wannan wata iriyar rayuwa ce haka? Me yasa tun farko ba a bayyana wa Sana cewa shi ba yayanta ba ne wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ba? Ya zai yi da wannan al'amarin? Komai yana so ya rikice masa. Gashi har alamu sun fara nuna Sana ta fara soyayya. Dogon tsaki ya ja yana faɗa mota ya fige ta a guje. Ba shi ya dawo gida ba sai bayan magarib. Fitowarsa daga mota ya daidai da sanda Sauban yake raka Sana fat ɗinsu. Da alama zancen su suke da shi. Fara'a suke suna nishaɗi, da alamar komai suke faɗa yana musu daɗi. Rintsa idon sai da ƙarfi har sai da ya tabbatar sun shige, sannan ya buɗe motar ya fita baya ko baya lissafin gaban sai ya shiga fat ɗin nasu. Daidai lokacin da ta fito daga ɗakin ta za ta haura sama, cikin zafin nama ya ƙarasa ya riƙo tsintsiyar hannunta, sannan ya juya ya zamana tana facing nasa. Gaba ɗaya idon sai ya sauya kala. Cikin muryar da ta gaza yadda ta sace ya ce, "Me tsakaninki da Sauban?" Gaba ɗaya yanayinsa ya tsorata ta. Ƙwalla ta cika idanunta, ta kasa furta komai. Sake maimaita mata tambayar ya cikin tsatsare ta da idanu da yau suka mata wani irin kwarjini. Cikin in'ina ta furta, "Baby, ya Sauban ne fa." Dafa kansa ya da hannu ɗaya kafin ya sauke yana cewa, "Ki faɗa min, ke ma kina son Sauban ne kamar yadda yake son ki?" Bata iya bashi amsa ba, sai ci gaba da kallon sa da tai. A karo na ba adadi ya sake maimaita mata tambayar, sai dai wannan karan cikin ɗaga murya. Ba shiri ta ɗaga kai alamar eh. Bai sanya aka ya saki hannunta ba, sai dai kawai shi dai ya ji wani irin jiri na neman ƙwace shi. Ba shiri ya nemi gefen kujera ya zauna, sai da ya yi akalla mintuna 5 kafin ya tashi ya fice daga ɗakin gaba ɗaya. Misa ta da kallo, hawayen idanunta suka samu damar zubowa. Da gudu ta ƙarasa ɗakinta, ta faɗa kan gado tana sakin wani rikitaccen kuka. Me yake damun baby ne? Me yake damunsa? Shin laifi ne idan kanwarsa ta yi soyayya da wani, wannan ma dan uwansa? Ko yana ganin na kankanta ne? Amma ai bai yi min bayanin yadda zan fahimta ba. Me baby yake nufi da ni ne? Ko dai Sauban ba shi da kyawun hali ne? A'a, ta bawa kanta ansa. Ya Sauban mutumin kirki ne, ba shi da wani aibu ne shaida aibu, ni shaida ce, baby ma shaida ne. To amma menene yake faruwa ne wai? Dukkanta take tambayar kuma ta san babu mai bata amsa. Ƙarfe 10 ta fito daga ɗakin ta. Daddy ta tadda a falon ƙasa yana aiki a laptop. Ƙarasawa ta gaida shi. Ya amsa cike da kulawa kafin ya ce, "Yauwa, dama yanzu nake son in baki, in baki fito ba na kira ki a waya. Maza je ki kira min antunku." Da to ta amsa tana miƙewa. Kai tsaye sashen Hajja Abidar ta wuce. Da sallama ta shiga, amma sai ta ji shiru. Jin shirin ya sanya ta ƙara maimaita sallamar tana shiga falon.
Khalid ne kawai a zaune yana kallon TV, da alama dawowarsa kenan daga Nijar da ya tafi wajen kanwar babansa. "Ina kwana," ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. "A baby, wai dama ke ce, ki shigo mana," ya faɗa yana tasowa daga inda yake.